Daga kamen masu laifi sai kuma batun ziyarar jami'an gwamnatin Birtaniya, duk dai don ƙara ƙarfin ikon mallaka a Najeriya. A ranar 4 ga Fabrairu, ƙaramin ministan kula da ƙasashen da Birtaniya ke wa mulkin mallaka, Mr. Ormsby Gore, ya kawo ziyarar gani da ido Najeriya, tare da rakiyar ɗan majalisa Mr. Rees da ma'aikatan gwamnati Mr. Flood da Mr. Bevill. Ministan ya yi rangadin Najeriya inda ya nazari kan abubuwan da suka shafi sha'anin mulki, sufuri, kiwon lafiya da tsaftar muhalli da kuma harkokin noma. Tawagar ministan ta bar Legas ranar 11 ga Fabrairu, inda suka shiga jirgin ƙasa zuwa Osogbo. Daga nan suka shiga mota zuwa Akure, sai Benin, sai Asaba, da suka ƙetare kogin Niger suka ƙarasa Onitsha, sai Aba. A nan suka shiga jirgin ƙasa zuwa Port Harcourt, daga nan kuma suka nausa Calabar, sannan suka sake shiga jirgi zuwa Enugu, daga nan sai Makurdi zuwa Jos, duk a jirgin ƙasa. A Jos suka shiga mota zuwa Zaria, suka koma jirgin ƙasa zuwa Kano, sai kuma suka shiga mota zuwa Katsina da Sokoto. A hanyar dawowa suka shigo mota zuwa Gusau, Zaria sai Kaduna. A nan suka shiga jirgin ƙasa zuwa Ilorin, sai kuma mota zuwa Ibadan da Abeokuta, sai kuma jirgin ƙasa zuwa Lagos. To a lokacin da suke Sokoto ne a cikin watan Maris, ministan ya buɗe aikin noman rani na Shalla, wurin da ma'aikatar gona ta buɗe gonar gwaji a Janairu. Ranar 19 ga Maris, tawagar ta bar Najeriya zuwa ragowar ƙasashen da Birtaniya ke mulkin mallaka a yammacin Afirka.